أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ومسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da kawo muku tarihin makaranta Alƙur'ani mai girma su 10, wanda wannan gidan TV mai albarka, wato Albayan ZMF, ya ɗauki nauyin kawo muku. A yau muna 6 ga watan Rabi'ul Awwal, shekarar hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya daidai da 13 ga watan 10, shekara ta 2021 miladiya. A yau muna Larba. A darasinmu na yau, insha Allah, za mu tashi akan tarihin al'imamu Thani, wato shugaba na biyu daga cikin alƙurra'ul ashara. Malam ya ce al'imamu Thani Ibn Kathirin al-Makki, shugaba na biyu daga cikin makaranta Alƙur'ani su 10 shine Ibn Kathir al-Makki, mutumin Makka. Ya ce huwa Abdullahi ibn Kathir ibn Amr ibn Abdullahi ibn Zazan ibn Fairuz ibn Hurmuz. Shine Abdullahi dan Ibn Kathir, wato dan Kathir, Ibn Kathir, shi babansa shi ake ce ma Kathir kenan, dan Amru dan Abdullah dan Zazan, da zayun da zal, Zazan, dan Fairuz dan Hurmuz. Wa kunyatuhu, alkunyarsa Abu Ma'badin, ana kiransa Abu Ma'bad. Wa yuqalu lahu Addari, haka ana ce mashi Addari, nisbatun ila Bani Abdiddar, wato an danganta shi ga ƙabilar da ake ce ma wato Banu Abdiddari. Wa qala ba'dhum, sashin malamai ya ce qila lahu Addari, an ce da shi Addari li'annahu kana attaran, saboda ya kasance yana sana'an turare. Wal arabu, larabawa, tusamma al'attara dariyan ko dariyan, wato su larabawa suna yi mai wannan sana'a laƙabi sai su ce da shi Addari. Nisbatun, nisba ce ila Darin, wato zuwa wani gari da ake ce Madarin, ko wani guri, mawdi'un bil Bahrain, wato wani guri ne a ƙasar Bahrain, yujlabu minhu tib, wanda ake wato ɗebo turare a gurin, ana fitowa da shi ana sayarwa. To sai aka danganta shi da wannan gurin ake ce da shi Addari. Wallahu alam. Wulida bi Makkata, an haifi Ibnu Kathir a garin Makka sanata 45, shekara ta 45, wato bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wa kana tawilan, ya kasance mai tsawo, jasiman, mai girman jiki, asmarar laun, wato launinsa kamar a ce wankan tarwaɗa, ashhalal ainaini, mai ɗan jajaja a cikin idanunsa, abyadar ra'si wal lihyati, mai farin kai da gemu, ma'ana gashin kansa fari ne da gemunsa, kamar dai yadda muka yi bayani akan Imamu Warshu cewa shi kuma gashinsa ja ne. Halitta Allah subhanahu wa ta'ala wato ta mutane daban-daban ce. Wa kana yakhdibuha ahyanan bil hina, wani lokacin yana rine gemunsa ko kansa, ko mu ce gemunsa wato da lalle, sai ya sa ya kwaba lalle ya shafa kamar da yadda ake yi, wato za ga larabawa dai suna yi.
Wa kana fasihan, ya kasance mai yawan fasaha shi Ibn Kathir. Balighan, yana da balaga, ma'ana iya magana. Mufawwihan, yana da wato kaifin baki, ma'ana yana da fasaha a gurin magana. Alaihi sakinatu wal waqar, yana da natsuwa da kuma girmama mutane, shine da natsuwa dai ta jiki, duk wanda ya gansa ya ganshi to zai girmama shi, ma'ana musamman magabata zai dinga natsuwa da ainihin tawadu'u gare su. Wa huwa ahadul qurra'i sab'a, shi ɗaya daga cikin makaranta guda bakwai ne, domin akwai alqurra'ul ashara, akwai alqurra'us sab'a. Su sab'a su ne al-imam shatibi ya waƙe, sai Sheikh Ibn al-Jazari sai ya zo ya cika uku ɗin a littafinsa ad-Durratul Mudiyya fil qira'ati ath-thalath al-marwiyya. To sannan kuma sai ya zo gaba ɗaya sai ya yi nashi kuma, ma'ana ya haɗe su gabaki ɗaya a cikin littafi ɗaya wanda ya samu an-nashru fil qira'ati al-ashr, kuma ya zo ya yi taqribun nashr, kuma ya yi tayyibatun nashr fil qira'ati al-ashr. To shi Ibn Kathir yana daga cikin al-qurra'us saɓa, kamar an ce Abu Ja'far shi kuma a ce yana cikin al-qurra'ul ashara. Wa tabi'iyyun jalilun, tabi'i ne mai girma, ma'ana yana daga cikin tabi'ai kuma yana daga cikin masu girma a cikin tabi'ai. Laqiya min as-sahabati bi Makkata Abdullah ibn Zubair, ya haɗu da Abdullah ibn Zubair wa a Makka, wa Aba Ayyub al-Ansari, ya haɗu da Abu Ayyub al-Ansari, wa Anas ibn Malik, da Anas dan Malik, wa Mujahid ibn Jabr, da Mujahid ibn Jabr, wa Dirbas maula Abdullah ibn Abbas, da Dirbas bararren bawa na Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Wa rawa anhum, kuma duka waɗannan ya yi riwaya, ma'ana ya karɓo riwaya da gare su waɗannan sahabbai ɗin masu girma. Wa talaqqa alqira'ata an Abi Sa'ib Abdullah ibn Sa'ib al-Makhzumi, ya karɓi karatunsa, ma'ana ya yi karatu ga malaminsa a Abi Sa'ib Abdullah ibn Sa'ib. Shi Abdullahi ibn Sa'ib kuma ana yi masa, ana kiransa Abu Sa'ib. Wato karatunsa ko mu ce isnadinsa yana farawa da gare shi, kamar yadda Imamu Nafi' ya karɓi karatunsa daga Abu Ja'far, shi ko daga Shaiba, haka haka dai zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala Abil Hajjaji, haka ya yi karatu ga Abul Hajjaj Mujahid ibn Jabrin al-Makki, Mujahid ibn Jabr al-Makki, shi ma mutumin Makka ne. Wa ala Dirbas maula ibn Abbasin, haka ya yi karatu, ya karɓi karatunsa daga Dirbas maulan Ibn Abbasin kamar da yadda ya gabata. Wa qara'a Ibn Sa'ib ala Ubay ibn Ka'b, shi ko Ibn Sa'ib ya yi karatu ga Ubay ibn Ka'b, wanda shi Ibn Sa'ib shine Ibn Kathirin ya karɓi karatu wato direct gare shi. Wa Umar ibn al-Khattab, da Umar ibn al-Khattab. Wa qara'a Mujahid ala Abdullah ibn Sa'ib, haka Mujahid shi kuma ya yi karatunsa daga Ibn Sa'ib. Wa Abdullah ibn Abbas, da kuma ya yi karatu ga Abdullah ibn Abbas. Wa qara'a Dirbasu ala Abdullah ibn Abbas, haka Dirbas shi ma ya karɓo karatunsa na Alqur'ani ga Ibn Abbas radiyallahu anhu. Wa qara'a Ibn Abbas ala Ubay ibn Ka'b, Ibn Abbas shi kuma ya karanto Alqur'ani daga Ubay ibn Ka'b. Wa Zaid ibn Thabit, da kuma Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu. Wa qara'a Ubay wa Zaid wa Umar ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, shi ko Ubay ibn Ka'b da Zaid ibn Thabit Da Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu sun karɓo karatun Alƙur'ani direct daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine isnadin al-Imam Ibn Kathirin na ƙira'a salsalar saha'i zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan ƙira'a ce mutawatira wadda babu yankewa a cikinta. Wa kana qadi al-jama'ati bi Makka, shi wato Ibn Kathirin radiyallahu an rahimahullahu ta'ala ya kasance shine mai hukunci ga mutane a Makka, ma'ana alƙali ne a Makka. Wa imaman nasi fil qira'ati biha, kuma ya kasance shugaban mutane gabaki ɗaya a Makka gurin karatun Alƙur'ani, ma'ana duka lamari na karatun Alƙur'ani to yana komawa ga Ibn Kathirin a Makka a zamaninsa. Lam yunazi'hu fiha munazi', babu wani mai jayayya wanda yake jayayya da shi a cikin Alƙur'ani a Makka, ma'ana da ya faɗi hukunci to ba wanda zai ce ba haka ba, saboda shi ne marji'i, shi ne wanda ya fi kowa sanin Alƙur'ani abin da ya shafi ƙira'a a Makka. Wa rawa anhu alqira'ata Isma'il ibn Abdullah ibn al-Qust. Isma'il dan Abdullah dan Qust ya yi karatunsa, ma'ana ya karɓo karatun Alƙur'ani daga Ibn Kathirin rahimahullahu ta'ala. Wa Isma'il ibn Muslim, da Isma'il dan Muslim, wa Hammad ibn Salima, da Hammad ibn Salima, wal Khalil ibn Ahmad, da Khalil ibn Ahmad, duk sun yi karatu ga Ibn Kathir. Wa Sulaiman ibn al-Mughira, da Sulaiman ibn al-Mughira, wa Shibl ibn Abbad, da Shibl ibn Abad, wa Abdul Malik ibn Jurayj, da Abdul Malik ibn Jurayj, wa ibn Abi Mulaika, da Ibn Abi Mulaika, wa Sufyan ibn Uyayna, da Sufyan dan Uyayna, wa Abu Amr ibn al-Ala, da Abu Amr ibn al-Ala al-Basri, ɗaya daga cikin al-Qurra'u sab'a wanda tarihinsa shi ma zai zo nan gaba bayan Ibn Kathirin rahimahullahu ta'ala. Wa Isa ibn Ghamr, da Isa ibn Ghamr. Wa naqala al-Imam ash-Shafi'i qira'at Ibn Kathir. Al-Imam ash-Shafi'i ya naƙalto ƙira'ar Ibn Kathir wa athna alaiha, kuma yayi yabo a kanta, ma'ana ya yaba ƙira'ar ta hanyar ingancinta da ta hanyar wato ma'anonin da ke ciki. Wa qala, sai ya ce qira'atuna, karatunmu, qira'ata Abdullahi ibn Kathir, qira'atu Abdullahi ibn Kathir, wa qira'atuna qira'atu Abdullahi ibn Kathir. Wato karatunmu, abinda muke karatu da shi, to muna yin karatu ne da irin karatun Abdullahi ibn Kathir. Wa alaiha wajadtu ahla Makka, akan wannan karatun ne na samu mutanen Makka, wato akan wannan ƙira'a suke yi. Kamar yadda bayani ya taɓa gabata, kaga yanzu da Makka ɗin da Madina duka Hafsu ake yi. Wannan saboda canjin duwal, dauloli, ko wace daula idan ta kafa mulki to tana zaɓar riwaya cikin riwayoyi na Alƙur'ani ko na ƙurra'u, sai ya zamo shine manhaji a wannan ƙasa ɗin, don kada a samu ikhtilat, ma'ana cuɗanya da kuma saɓani na ƙira'a, lura da cewa akwai awam waɗanda ba za su iya bambance wannan ƙira'a da wannan ƙira'a ba. To sai a zaɓi ɗaya, sai zan ita ce manhaji wurin limamai da sauran duk abin da dai ake ibada da shi da ƙur'anan da ake bugawa, sai zan ana bugawa da wannan riwaya ɗin. Kuma wannan yana da kyau saboda idan ilimi bai yawa ba na ƙira'a ko na riwaya, to yana da kyau a tsaya ɗin riwaya ɗaya ga limamai, don kada a samu canje-canje ko kuma a samu wato awam su dinga suka, su kama cewa wannan ƙira'a wace iri ce, a ƙarshen ta ma a yi zagi ko kuma a ƙaryata abin da yake daidai. Kamar yadda wani ya taɓa bani labari, wani limami ne a Abuja, to baya nan sai na'ibinsa sai ya ba da sallah madadinsa. To kuma wurin duk da 'yan abin nan ma'aikata gwamnati ne da dai mutane dai gama gari. Sai ya zo sai ya karanta La uqsim bi yawmil qiyamah, suratul qiyamah, sai ya qira'ar Kisa'i, sai ya karanta, shi na karanta alqiyamah, la uqsimu bi yawmil qiyamah, yana tayi, yana tayi. A'a, suka jina wa qila wa qila marraq, irin dai qira'ar Kisa'i. Ai yana gama sallah, wasu sai da suka sake juma'a ma, suka je wani masallaci suka ce sallah ba ta yi ba. Wannan suka ce liman ya ban na'ibi da bai iya karatun Qur'ani ba, duk ya zo ya bata Qur'ani. Aka yi ta maganganu daban-daban dai. Wani ya je wani masallaci kawai ya sake juma'a, wani ya ce bai ma sake dawo masallacin saboda an bata Qur'ani. Shi yake gaya man da kansa, shi limamin, ban faɗin sunansa saboda shi kariya, duk da dai ba laifi ba ne, amma dai labari ne wanda shi ya bani da kansa. Sai da ya dawo sai ya dinga masa faɗa, ya ce ai ba a haka, ya ce khatibun nasa ala qadri uqulihim. To duk wannan dai yana ciki in za ka ba da sallah, to ko kuma ka je gari ka isko wace riwaya suka fi karkata gare ta suka iya, sai ka yi musu sallah da ita. In kai wata za su ce ka bata Qur'ani, ko kuma su zagi ma qira'a su ce wannan ba daga Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa yanzu Makka sai ta zan Hafsu ake yi ko ina a gurin ba da sallah. Ni ma na taba ba da sallah ɗaya daga cikin masallatan yin Makka, wani zuwa da ni limamin sai ya ce don Allah in zo in ba da sallah madadinsa a nan Makka. To sai na zo kuma sai na yi Hafsu ɗin, ban yi Warshu ba balai wata ƙira'a, shi ma saboda lura da irin wannan al'amari na abin da ya shafi wato ƙira'a. Ala kulli halin wannan za a yi mamaki cewa to ya an ka yanzu Makka ba a ƙira'a Ibn Kathir, ga ita ce ƙira'ar Makka. To wannan saboda canzawar duwal ne, kamar yadda nan a can shekarun da duk Warshu ake yi, kamar Libya kaga suna Qalun ne, kamar Sudan su kuma manhajinsu sun fi yin Hafsu Duri, kamar Aljazair, Al-Maghrib su kuma duk Warshu suke yi galiban. To wannan dai shine Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Qala al-Asma'i, Imam al-Asma'i ya ce qultu li Abi Amr, nace ma Abu Amr, qara'ata ala Ibn Kathir, kai karatu ga Ibn Kathir? Qala na'am, sai ce na'am. Yace khatamtu ala Ibn Kathir ba'da ma khatamtu ala Mujahid, na yi sauka ga Ibn Kathir bayan na yi sauka ga Imam Mujahid. Wa kana Ibn Kathir a'lama bil arabiyyati min Mujahid, ya ce amma Ibn Kathir ya fi wato Mujahid sanin larabci wurin abin da ya shafi al-arabiyya. Qala Ibn Mujahid, Ibn Mujahid ya ce wa lam yazal Abdullah ibn Kathir huwa al-imam al-mujtama'u alayhi, wato bai kasance ba wato shine shugaba wanda ake haɗuwa akan shi baki ɗaya fil qira'ati, a wurin qira'a, bi Makka, a Makka. Ma'ana a zamaninsa har ya rasu to ba a samu wani shugaba wurin qira'a kamar sa ba, hatta mata, har sai da ya rasu sanata 20 wa mi'a, shekara ta 120 akan ga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi Makka, kuma a nan Makka ya rasu, radiyallahu ta'ala an. Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi. Qila, an ce innahu aqama muddatan bil Iraq, ya tsaya mudda, ma'ana ya zauna ɗan lokaci a Iraq shi Ibn Kathir. Thumma aada ila Makka, to sannan sai ya dawo Makka, wato ya taɓa zama a Iraqi sannan ya dawo Makka. Wa mata biha, kuma a nan ya rasu a Makka. Wa ashharu man rawa qira'atahu, wato mafi shaharan waɗanda sun ka rawaici qira'arsa, Al-Bazzi wa Qumbul, shine Imam Al-Bazzi da Imam Qunbul. Wa haka tarjumata kullum minhuma, wato ka karɓi tarjuma ko ga tarjumar wato kowane daga cikinsu, wato Albazzi wa Ibn Kathirin, za a kawo kowane ɗaya bayan ɗaya a yi bayaninsa. Kamar yadda bayani ya gabata, Ibn Kathirin mutane da yawa sun karɓi karatu a gurinsa, to amma ga tsari na ƙira'a to ba a danganta riwaya ga dukansu, sai a zaɓi biyu daga cikin waɗanda suka fi shahara, sai a danganta riwayar zuwa gare su, ko riwayar da sun karwaito sai a zaɓe su, sai ya zamo an sanya su a cikin wato arwatul 20, rawaye guda 20, don sauwaƙewa ga abin da ya shafi isnadin wato ƙira'a. Ya an ce ko an ce sai an ba riwayar sunan dukan ɗaliban, to abin sai ya rikitar, amma sai a ce kawai riwayar wane. Kamar yanzu hadithi sai a ce riwayar Bukhari, Muslim, ma'ana dai sai a kirge malaman hadithi sai a ce rawahu wane misali, ko a ce kamar mu ce sittu sihahi misali, Ai ba su kaɗai ba ne littafin hadisi, kuma waɗannan ba su kaɗai ba ne rawatul hadith. Amma dan sawwaƙewa sai a ce kawai kamar a ce muttafaqun alai da sauransu dai haka, irin dai istilahi na malaman hadisi. To irin shine aka ba ƙira'a dan abun yayi sauƙi, tunda an ce riwayar wane wane wane, to ba za a iya riƙewa ba, kuma abun sai ya yi mutane yawa, kuma sai ana iya shigar da ɓanna kuma a ciki, sai a danganta riwayar ga wanda kuma ba ma ahalinta ba. Amma da an tsaya mutum biyu bibbiyu kawai, to shikenan abun sai ya sauƙi. Wannan shine dalilin da yasa ake zaɓar wato ɗalibai biyu daga cikin wato ɗaliban shi wato ƙari'in, sai a danganta a ce riwayar wani, riwayar Qalun, Warsh, Bazzi, Qumbul. To haka haka, ba ana nufin kawai su kaɗai ne su biyu sun ka tsaya gaban shi ƙari'in sun ka yi karatu kawai ba wasu ba, kuma ba ana nufin su kaɗai suka iya ba, a su suka fi shahara, to sai a zaɓi guda biyu a ciki. Haka wurin ɗariƙar su ruwatu ɗin su ma sai a zaɓi guda biyu. Kamar misali mu ce Qalun, to sai a ce akwai ɗariƙa biyu, Abu Nashidin da Alhulwani. Kamar Warshu sai a ce akwai ɗariƙa biyu, Azraq da Asbahani, wanda kun ba su kaɗai ba ne ɗaliban su waɗancan ruwatu ɗin. To wannan dai haka dai tsarin ƙira'a yake, don a samu sauƙi na wurin abin da ya shafi haddacewa da kiyayewa gurin wato ƙira'a ta Alƙur'ani mai girma. Wannan shine bayani a taƙaice game da abin da ya shafi tarihin al-Imam Abdullah ibn Kathirin. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran mu Allah shi yafi mana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.